Ƙarƙashin wannan nake kira ga matasan sunna. Yau za ka ga wani abu, ɗan wani abu kaɗan bai taka ya karya ba, matasan sunna game da Izala, ko mace ƙungiyar Izala ko malaman Izala. Wanda ƴan uwa, Annabi sallallahu alaihi iya cewa la shukru la shukru nas, duk wanda bai gode ma Allah, wanda bai godiya ga mutane. Ƴan uwa, malaman Izala, idan har Ahlus sunna bai gode masa ba, ba magana aibanta ba. Da malaman da ƙungiyar da wannan cikin wannan tsuntsun ba wa'azi ba, kuɗin ishara ce ya kai ga Suleiman wannan ta musulunta. Su gudu wannan ƙungiya ce wadda duk mai hankali a nan ƙasashenmu ya san aikin wannan ƙungiya ko wannan malamai, wanda mu ma dalilin aikin sa Allah muka fahimci addinin wannan, muka fahimci sunna. In wa duk wanda ke wannan ƙasashe namu, Nijar ko Najeriya ko inda dai Bahaushe ke, kowa san yanda aka tashi cikin shirka da Allah da biɗa ta mamaye mutane. Mutum iya sallah, iya azumi, iya kiran aljini, iya kiran rawuka ya ilu, damda ya ilu, haka ka ya ilu, ya sa guru, ya sa laya, ya je ya ma ice magana. Ya wa ɗan wa kowa ya sani, amin, kowa ya san irin halin da muka tashi a nan ƙasashen mu. Wannan ƙungiya a ƙarƙashin karantarwar Abubakar Mahmudu Gumi, kowa ya ba wani bawan Allah yake. Dole a yarda shi da mujaddidi a wannan al'umma. Kowa ya bar shi biyu a wannan al'umma. Ba nan Fodiyo na Muhammad Allah. Wannan almajiran bawan Allah, wa'azi da suka shirya, suka ba da kansu da rayuwarsu akan wannan da'awa zuwa ga sunna, a halka biɗa da shirka a bar su. Kiran sai ga kowa. Duk yawan ma masu gaba suka izala ta kaza, in zala, kun izala, aka dai ba ko shi uban shi ma a sunna iya waƙa shi. Dalilin su wa'azin bayan Allah, baban ka ya gaje sunna, har ya kai ma ka faɗi sunna, haka ka makaranta ko Madina, ba ta da kan Madina ko wuri, hanya ta wannan bayan Allah su suka waye mu kai zuwa neman ilimi. Shi ka je ka samu ilimi, ka suna wasu kanka. Haka ma yake godiya, ka gode musu. Kowa kake wallahi bayan Allah suna kamar kanka. Kiran bai dacewa in ma ko kai gane kiran ko babanka ne gane, kuma da yawa cikin sunna aka yi shi, bai san wahalar da aka sha. Wani bayan Allah sun ba da rayuwarsu, wasu sun mutu, sun ba da komai suna rayuwa sun ba da, har ana sai addinin wa gashi zama kamar sa abin da aka yi ba, balle ma yaro bai sa abin da aka yi ba, bai sa abin da aka yi wallahi. An ba da rayuwa da lokaci, sun yi aiki bakin iyaka ta shirya da al'umma, huɗu al'umma daga duhun shirka, ba bid'a kada ba, shirka. Dan wanda aka ce mu ga nuna ba jiyo ba, mun sa abin da ake ciki, mun ta cikin shirka da Allah, Allah gauta mana. Ba abin nan ba mai kai mana komi da mu aka yi. Kuma dalilin wa'azin wannan bayan Allah muka gano shirya, Allah saka musu alheri. Tsakanin mu da wani malaman, wallahi da ƙungiyar da malaman baki su godiya, Allah saka musu alheri. Kurakure kuma Allah gafarta musu. Amin. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa musulmi iya magana kan ansar, gudunmuwa da suka ba wannan addini, yake jan hankali za a waye gari a mamaye su. Sai kaɗan ya tafi ƙabalu min husinin wuce min husihim a musuhim, ya ce ina kiran ku duk ansar, ku amshi abin suka yi na ƙwarai, ku kawo da kai ga munana wasu. Ai gode sun yi aiki. Wanda haka yana duk wani mai cewa izala kaza, waye kaza, ƙungiyar izala ko kaje wani malamin sunna wanda ya ji ma ya da kuskure daga kuskuren baki ya ɗauko an shigo social media ana yada malam wani ya ce kaza, waye ya ce kaza, ana aiko ga mutumin cikin Ahlus sunna ne, cikin ɗayan Ahlus sunna ne, kuma jikoki, kuma a ta wannan hanyar wani malamin ya gane sunna shi kanshi. Kuma wannan butulci ne, butulci ne. Lamu da izala sai godiya. Allah saka musu alkhairi.